Barkanku da zuwa Jaruma Novel TV. Ku danna mana subscribe, kana ku danna mana ƙararrawar sanarwa daga zarar mun ɗaura shi. Kada ku manta, ku danna like, comment da kuma sharing. Mun gode.
Yar Maula kashi na shida. Bismillahir Rahmanir Rahim. That is why I like you, Mom. Kina sauran fahimta ta a kowane irin hali Umar ɗinki yake ciki. Mom, ina samu matar da nake so na aura. Da mu ƙirjin Dr. Safiya ya buga. What? Umar, me kake cewa? Kallon ta yaɗi da rumshe sexy eyes ɗinsa, kana ya ce, "Mom, alƙawarin da kika yi min ne da Daddy tsawon shekaru shine na taho a yanzu ku cika min shi. Kun ce na amince na auri Laila saboda a lokacin ban ga matar da ta yi min ba. Mom, na yi biyayya na auri Laila, kuka ce duk da Allah ya sa na ga wadda ta yi min na zaɓa a matsayin mata, na faɗi muku ba za ku ƙi ba. A yanzu Mom, na samu wacce nake so, kuma iya sani na mom ɗina na cika ma alƙawari tun ina da yarinta har yau ɗin nan." Shiru mom ta yi don tabbas ta haka ne, duka abin da ya faɗi gaskiya ne. Nisa ta tana tunanin ta yadda za a fara rikici tsakanin Laila da kuma Umar ɗin. Ok, haka ne sadauki nan. Yanzu me sunan yarinyar? Sunan mom ɗina ce ma da ita. Dariya mom ta wanda kyawun ta ya kuma bayyana, cikakken bafulatana ta usul. Oh, masha Allah. Wato a da kana cewa in Allah ya baka haihuwa sunana zaka saka, shine yanzu kuma zaka auri mata mai sunan mom ɗinka? Anya sadauki na ni fa. Dariya wanda rabon da wani ga ƙurin shi ma har ya manta. A'a mom, to na ji. A ina take kuma yar waye? Murmushi ya kana ya faɗi mata waye Safiyatu da kuma iyayenta. Umar, me kace? Yar Maula fa? Yar Maula ce zaka aura? What is going on? Ta faɗi cike da mamaki. Sadauki na, ko dai faɗe kai ne dai kawai dai? A'a mom, da gaske ita nake son na aura. Ban yadda ba Umar, ban yadda ba. Ban yadda da wannan zancen naka. Babu yadda za a yi zuciyata ta yadda kuma ta gamsu da cewa wai da gaske ne kai ke son yar Maula. Sai dai inda akwai wani manufanka na yin haka ɗin. Dr. Safiya ta karke magana tana kafe shi da idanunta, ganin yadda ya sunkuya da kanshi ƙasa. Sai da ta gama maganar nata ya tabbatar, sannan ya ɗago idanun shi da lokaci ɗaya ya kaɗa ya ja yana buɗe bakin shi da ƙyar ta hanyar cewa, "Mom, ki haƙuri don Allah, ki amince min na aure ta. Babu ƙarya a ciki, ina ƙaunar Safiya ta zama mata a gare ni. A baya ina tunanin ba son yarinyar nake ba, tausayin ta ne. Amma a yanzu ne mom da kika ce ba zan auri Safiya ba, na kuma tabbatarwa mawa da zuciyana na kamu da sai yar Maula wanda ba ta da komai, ba ta da kowa sai Allah." Sun kuyewa daga ƙasa yana ɗan duka gaban Dr. Safiya wanda ta tsaya ta yi galala da baki tana bin sa da kallon mamaki. Kafin ta tsinkaye muryar sai na cewa, "Ƙaunar Safiya a jinin jikina nake jin shi yana min yawo. Mom, yana Safiya take neman kin amince mun akan ta na ganin kamar yadda kika gani duk saboda wata manufa ce. Please mom, kar ki ce ki ina son Safiyatu. Na rasa ta mom, komai zai iya faruwa da Umar ɗanki. Ban san lokacin da son Safiya ya kama zuciyata ba." Daina a gaban Dr. Safiya yake wannan babatun da ita, mamaki ne ma ya saka ta sakin baki galala tana kuma mamaki. Tabbas ta san halin sadaukin nata. In baya son abu baya so kawai, in yana ra'ayi kuma baya jin haukun nunawa. Kallonsa tana mai bin shi da kallo, ganin lokaci ɗaya duk yana neman ficewa a hayyacin shi. "Umar," ta kira sunan shi fuska baya ruwa fallasa. "Na mom." Nisa ta kana ta ce, "Ta yaya zaka iya gaskata min cewa da gaske kana ƙaunar Safiya?" Ta faɗi magana tana kafe shi da lulun idanunta. Kasa cewa komai yana jin zuciyarsa na masa nauyi ga wani irin bugu da take masa. Kallon mom wanda san bai san lokacin da ya kai hannunsa yana ɗaukar nata ba a saman ƙirjin shi ba yana manna mata. Yana cewa, "Mom, ba da wata hujja ko hanya da zan nuna miki ki yadda sai a ta nan. Mom, ki je da zuciyata take bugawa wanda na san ba za ta taɓa dainawa ba sai ranar da kika ce kin bar ni kin lamince min na aure ta. Mom, ba don nufi na nake son ta ba, ki yarda da ni." Abin ga cikakkiyar likita tun ta fahimci halin da ɗan nata yake ciki, komai zai iya faruwa da shi. Da sauri ta kai hannunta tana riƙo hannun shi da cewa, "Na yarda da kai, na yarda da kai sadauki na. Zan amince ka auri Safiya, amma da sharaɗin har abada ba za ka saka wasu yarinya cikin kunci da gararin rayuwa ba. Kai ma alƙawari ka auri yarinyar mutane ne don ka fitar da ita daga cikin damuwa ka saka ta a cikin farin ciki." Da sauran jikin shi har rawa yake ce, "Mom, na yi miki alƙawarin haka, ba zan taɓa ƙoƙarin saka ta cikin ɗaya daga cikin abin da kika ambata ba." Murmushi ta kara ta ce, "Ok, yanzu babu damuwa, ka natsu, idan Daddy ya shigo zan fara masa bayani. Duk da na san da kamar ya shi ya juya maka ba, tunda dama ya san da jira zuwan wannan lokaci." "To mom." Nan ya nisa yana mai jin sanyi a zuciyar shi. Ita ma murmushi ta kuma masa, wanda a gefe guda na zuciyarta babu wanda take sa su a sai Laila, domin ko ta san da ƙura a gaba. Waya asalin Umar Maccido. Umar ya kasance ɗa ne ga Alhaji Usman Maccido, wanda mahaifin nashi ya kasance babban soja wanda a halin yanzu yake ɗauke da muƙamin Marshal, don ya fi matsayin janar a faɗin Najeriya. Don duk Najeriya shine shugaban sojoji baki ɗaya. Su kan sojojin idan suka ga Marshal Usman Maccido, yanda ƙasar su kwanta masa da tsoro da kwarjini.
Marshal Mochid ya kasance mutum mai kyautata ma iyalin shi, bai kuma sakar musu komai su dan sunan soja san baya da tsauri akan iyalin shi sosai. Sosai yake ƙaunar su, duk da su su uku ne Allah ya bashi. Akwai Abdallah, Umar, sai kuma ɗan autansu Bilal, wanda Abdallah ne babba sai Umar ke bi masa. Tazara ce sosai tsakanin Umar ɗin da Bilal, don babu wanda bai cire mawa Dr. Safiya rana cewa ta gama haihuwa ba. Sai kuma kwatsam sai ga ta da cikin Bilal, wanda Umar ya gama sanga cewa shi fa shine auta. Haka ita ma doctor ta gama sangartar da shi. Shi kam Abdallah har tsokana Umar yake yana cewa yanzu ba kai da last born ba, ka tashi a autan daɗi kenan, wanda a lokacin abinka ga yarinta a yi ta faɗa. Mom dai ita ce mai rarrashin su, don ita tun tana damuwa har ta daina. Dan tabbas ta san za a yi tunda ta tara gwarazan maza biyu. Umar ya shekaru 16 mom ta haifi Bilal, wanda san bai ji daɗin hakan ba. Amma aka yi ta daurewa, don har ƴan uwan mom tsokanarsa suke suna cewa yanzu sai ya bar ta ta huta. Babu inda za ta je suna tare, babu inda za ta je ba suna tare ba. Haka ya fara raba jikin shi da na mom, yana koma jikin daɗi sosai. Da lokaci shine mai rarrashin sa yana cewa Umar autana. Da wannan zuciyar Umar ya sanyi. A haka suka taso cikin so da kulawar iyayen nasu, wanda a halin yanzu Abdullahi ya aure tare da matarsa Sara, suna can UK daga honeymoon tsawon shekara 5 ba su dawo ba. Dan Salama makirar yarinya ce, sai ita ce ta hana shi dawowa ƙasar Najeriya, wanda aka har suka haifi yaran su mai suna Umar. Dan soyayya da Abdullahi yake ma Umar mai yawa ce. Ƙaunar ɗan ƙanin nasa yake na ƙwarewa, wanda ba dan Salma ta so ba ta amince aka saka ma yaron nata sunan Umar. Duk da tana tsoron kar da ya kwaso miskilanci irin nashi. Sai dai kuma gashi har kama idan kaga Faruk da Umar haka suke ba a magana. Har halayya ma dan sunan yaron ne. A yanzu bai fi shekaru 4 ba, amma wata sa'ilin sai kwana wani bai ce wa kowa sannu ba. Wannan ya ƙara saka Salma cikin ni'yasu, amma a haka take ƙoƙarin jan Faruk a jiki, tana nuna da shi wannan miskilancin nasa ba abu ne mai kyau ba. Abdullah ya gaji mom ne, shi doctor ne, yayin da Bilal Auta yana can NDA, a halin yanzu yana wannan shekarar ya shiga, shi kuma soja yake son zama irin na mahaifinsu. Shi kuma Umar tun yana yaron shi injiniya ne yake so, wannan ne ya saka shi ko da ya girma abin da ya karanta kenan. Bayan kammalawar shi da ya yi digiri ɗinsa na biyu ne ya dawo Najeriya buɗe kamfaninsa, don ko a can ƙasar Japan ma da ya karatu yana da shi a wasu kamfanin. Wannan ya saka Umar tun yana yaro ƙarami ake labarinsa kuma ake sama saka shi cikin matasa masu tashen dukiya. A yanzu kamfaninsa biyu ne, kuma abin ka ga Hozla duk shi yake ɗaukar nauyinsu. Wannan kenan. Ya auri Laila sanadiyar ita ɗin ƴar ƙawar mom ɗinsa ce, don wani arzikin da yake da shi ne yasa daɗin sa ya cewa ya fito da matar da zai aura, amma sai ce shi duka bai ga matar da yake so ba. Wannan damar mom ta samu, don dama tuni ta fahimci Laila son Umar take, fuska dai bata samu. Haka yasa ta cewa ya nemi Laila ya aure ta kafin Allah ya sa ya ba sa matar da yake ƙauna. Da wannan ya amince ma momi, wanda ba ɗauki lokaci bai auri Laila da take kusan sa'a shi. A lokacin yana da shekaru 29, ita ma shekaru 25. Sosai yake kulawa da bai mawa Laila tattali ganin yadda ya taso da iyayen shi, amma abin da ya fara wa suka fara samun matsala shine rashin son haihuwar Laila. Dan a cewar ta ita gaskiya 'ya'ya su ne suke wasu suka mata, don haka ba yanzu ba ita kam dai. Sake masa haƙƙinsa ma sai da ƙyar take, wanda a halin yanzu kallon ta bai yi in dai ba ita ce ta kawo masa kanta ba. Dan ya gaji da wulaƙancin Laila. Suna yana da mata ne tsawon shekaru 5, amma kamar ba shi da ita, don bai wani mori komai ba na aure ba. Wannan shi ne takaitaccen labarin sa Umar Maccido. Wannan kenan. Da Allah ayo ya Safwan, ka daure ka zauna da ni da ringa ganin ka ina jin sanyi a zuciyata. Yau na san ba kai matsayin da zan dakatar da kai ba ga abin da kai niyya ba. Na sani din bai zama dole ka so abin da nake so ba, amma a yau ka daure ka zauna da ni don Allah, ka nuna min soyayya ko da kwatan kwatan wanda kake yi ba Bulbul ne. Sauran ɗaga mata hannu yana matsike fuskan, yana mata wani irin kallo kafin ya ce, Maryam, kin san me yake cewa kuwa? Na nuna miki soyayya kwatan kwatan na Bulbul. Kam lallai ke din baki da hankali, yanzu har kin samu wurin da zaki ringa danganta kanki da Bulbul. Ya faɗi a matuƙar hasali. Allah ne ya ciko idanun Maryam cike da tausasa murya ta ce, ba haka nake nufi ba, baka fahimce ni ba ne ba. Ya isa Maryam, in dai akan Bulbul ne to ba zan taɓa fahimtar ki ba. Bana kuma son ƙara jin irin wannan magana, kina da ji na ko? Ya faɗi tare da ɗaga muryarsa sama. Jikin Maryam ne ya hawa rawa, cikin sauri bakin ta har rawa yake yi ta fara cewa, haba ya Safwan, ni fa matarka ce, kuma at least ni ma mace ce mai jini a jika. Ina buƙatar kula da tattalin miji kamar na sauran mata. Ya Safwan, baka bani haƙƙina na matsayin mata da mijinta. Ta ƙare magana tana zubar da hawayen baƙin ciki da jin wani irin ɗaci a zuciyarta. Kallonta ya tsaya yana yi sosai, ya fahimci inda ta sa ma gaba da kuma halin da take ciki. A sarari ne ya furta, Maryam, Nawa kike yanzu har kin san daɗin miji? Wani haushinsa da ya fara kama ta kawai sai ta yi masa ƙur da idanu kafin ta ce, kan na fara sanin wani abu wai shi daɗin miji, wa ya fara sanar da ni? Kuma cikin waye a jikina yanzu? To ni wai ba mace bace ba ne ba? Gimtse fuska yana haɗe gidan sama da ta ƙasa kafin ya ce, wato yanzu kin san daɗin ɗa namiji kenan, okay ko kike nufi ko? Kawai da kai gefe ta cike da gajiyawa da halin sa ta ce, eh. Wani murmushi da bata san manufarsa ba ya yi mata kafin ya ce, you are still a young girl. Wato duk abin da nake miki da tausaya miki da nake yi ki ba ki gani kenan ko? Wato ba kya samun gasuwa. Yau zaki ji daɗin da kike so har sai kin ce ba kya so. Dan za mu kai dare sai na ga ƙaryar fitina. Duk maganar da yake kallonsa ba ta yi ba illa fuskar take tana kawar da kanta gefe. Bata ankare ba ta ji duk wani ɗan litsitsen cikin nata da akalla ya kai watanni 6 bai ji nauyinta ba. Ya ɗaga ta cikin yana rungumo ta saman faffaɗan ƙirjin shi. Rufe bedroom ɗin shi da ita, wanda ita kan Maryam lafta jikin shi tana jin wani irin daɗi a zuciyarta. Kullum ba ta samun kula da tattalin ɗa namiji. Akan shi kuɗe ɗan gadonsa ya kwantar da ita, yana kai hannun shi haɗi da ƙoƙarin raba jikin shi da na da kayan jikin nasa. Na ya cire shirt ɗin jikinsa yana ƙoƙarin raba ta da kayan jikin nata. Tsayawa ya haɗi da yin ƙyam da idanun shi akan dukiyar fulanin da suka cika suka yi lumtsin lumtsin. Tun jikin shi hau bari duk ya ƙosa ya ji taushin su a kan tafin hannayensa. Nan take ɗora hannunsa akan boobs ɗinta yana wani irin shafa su, yana jin yatsunsa na limewa a ciki saboda laushin su ga sheƙi da suke. Numfashi ya fara saukewa yana wani irin shafa su, yana jin wani irin yanayi. Dan tuni alƙalamansa ta fara masa amsa kuwa. Mammatsawa yake haɗi da kafa nipples ɗin, yana kai bakinsa haɗi da cafkarsa yana tsotsa cikin wani irin salo mai sanya nishaɗi. Tuni ta ƙara danno masa ƙirjin da suka ƙara kumburi, wani irin daɗi na ziyartar ta. Shi kuma ogan da ya fara ficewa hayyacinsa ne ya ci gaba da wasa da su, yana kama nipples ɗin yana mammatsawa. Murmushi yana kallon ta haɗi da kai bakinsa saitin kunnenta. Maryamu na ya ambaci sunan nata cikin wani irin yanayi da ya kuma tada mata fitina. Da ƙyar ta iya buɗe idanunta tana kallon sa. Hannun shi yayi saman breast ɗinta yana ƙara shafa su da cewa, da gaske kina jin daɗi? Sauke ajiyar zuciya ta karanta ɗaga masa kai da yin murmushi yana ci gaba da bin jikinta da romance. Aiko tuni ta fara gigice masa, wanda nan take ta kai hannunta zuwa ƙasan joystick ɗinsa da ta yi ƙyam. Aiko nan ta dirar da hannunta akai tana kama tana wasa da shi. Juyo da ita yana manna ta ƙirjin sa, hannun shi ya kai yana shafa da bubbuga bayan ta. Still ya kasa mata magana, sai da ƙyar iya cewa, "Sorry my dear wife, na wahalar da ke ko?" Sauran girgiza kanta ta kafin ta ce, "Aya Safwan." Shafa fuskar ta yi da hawaye duk ya ɓata, sai ka fita da kallon wannan kukan kuma na me? Kamar ta sa abin da yake nufi sai ta saka masa murmushin dole. Da azabar da take sha ita kaɗai ta san irinsa. Ba komi, babu komi a Safwan. To me ya sanya? Kasa ba sa amsa ta kawai sai ta kai hannun sa tana ɗora saman cikin ta da cewa, ina tsoron kar wani abu ya samu baby ne. Sai a sannan ya fargar jeji da yake an ce bebin shi, da sauri ya ɗaga ta don shi sam ya manta da wani labarin bebin jikinta. Ɗago ta yana ɗaga ta cika da nufar wani two-seater da ita. A hankali ya buɗe cikin nata yana mammatsawa. Na ya ga ciki yana motsa haɗi da sa masa hannunsa ta wurin ƙasan cikin nata. Nan take ya ji komai lafiya don baby sai wutsul yake mata a ciki. Push ta fara nisa don jin yadda bebin ke dokinta. Shi kam hamdala ya mawa Allah kafin ya manna mata kiss a saman goshinta yana cewa, "Sorry dear, sorry." Ɗaga masa kai tai wanda yana a haka ne yana faɗa mata kalaman da za su kwantar mata da hankali har ya lafa mata. Sannan ya ɗauke ta ya nufi toilet da ita. Wannan kenan. Safiyatu, wai zaman me yake ne har yanzu baki tafi wurin aikin ba? Umma ta ce mai magana tana faɗi da dalibar sandarta tana ƙoƙarin fitowa tsakar gida. Safiyatu kam da ta rafka tagumi tana tunanin yadda yau kuma za su karke da Sa Omar. Shiru tai kafin ta ce, Umma, yanzu ne nake shirin tafiya. To aiki sauri, kar fa ki sa kanki a matsala. To Umma, ta ce tana miƙewa daga zanen tana washe kayan gaban ta haɗi da nufan madafi da su. Bayan ta fito ne ta ɗauki ɗan ƙaramin hijab ɗinta da suke saka ta saka a saman uniform ɗinta, sannan ta juya ga Umma nata tana cewa, to Umma, na tafi. A da lafiya Safiyatu, Allah ya tsare. Amin, ta ce tana mai jin daɗin addu'o'in Umma nata. Sannan ta fice tana mai saurin don ita kanta ta san ta yi dattin zuwa masu kamfani wanda tafiya take bata san wani hukunci yau za a ɗauka a kanta ba. Wannan kenan. Shi kam Sa Umar da ya saba zuwa ya ga komai tsaf an gyara shi, yau da ya zo ya samu akasin haka, wanda jiki na rawa sakataren shi da tafi kusa da shi take sanar da shi da rashin zuwan Safiyatu akan lokaci, wanda da jin haka Sa Andrew ya fara kisma ran shi cewa an kori Safiyatu an gama. Sa Umar baka masa laifi ma ya kore ka, bare da laifinka. Bai bi ta kan sakataren ba bare kuma ya bata amsa, ya ci gaba da aikin nashi. Haka Mr. Andrew ya gama submitting wasu files ya gaba.
Ita ma sakataren jiki a sabale ta fice a ofis ɗin dan kan laifin wata ya shafe ta. Shi kamar Umar ƙarfe 8 shiru babu Safiya, haka yana wasa idanu har zuwa ƙarfe 10. Dan zuciyarsa ta fara buga masa, dan shi duk ya ƙosa ma ya ga yarinyar domin ya tabbatar da tana cikin ƙoshin lafiya. Can kuma yana zaune sun yana aiki ne, amma hankalinsa baya tare da shi. Ji yake kamar ya tashi ya nufi gidan Baba Jume dan ya ga ko lafiya, amma sai tsinkaye muryar Tam da na sakatare suna fira har yana jiyo dariyar su. To a nan za mu tsaya, sai ku biyo mu a cikin shiri na gaba.